Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin cewa tsohon mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NNPP, ba zai taɓa kai labari a jihar Kano ba, ballantana a Najeriya a zaɓen shekarar 2023 mai gabatowa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana haka ne ta cikin wata hira da ya yi da TV na TVC a yammacin ranar Lahadi, inda ya ce ba wannan ne karon farko da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake tsayawa takara ba, amma yake gaza yin nasara, inda ya ƙara da cewa har ila yau son kan Kwankwaso wata dama ce da jam'iyyar APC za ta samu nasara a babban zaɓen shekarar 2023, kuma musamman ma yanzu da ba shi da magoya bayan da Atiku Abubakar yake da su, duk da dai cewa ko a bayan ma da yake goyon bayan Atiku sun kayar da shi har da Atikun, a cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da magoya baya har yanzu ko kuma ba shi da su, kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ayyana?